Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.
A wannan makon ma mun leƙa dandalin sada zumunta na Facebook, inda muka tsakuro wasu daga cikin saƙonnin da kuka wallafa. Za mu faro ne daga asusun Abba Ahmad Gwammaja, wanda ya wallafa cewa rashin ilimi, rashin aikin yi ga matasa da kuma sakacin shugabanninmu na daga cikin abubuwan da suka jawo taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan. Shi kuwa a nasa shafin Abba Usman Gwangwan cewa yayi akwai takaici matuƙa ga wanda yake gabanka a rayuwa ya zo yana faɗa maka ƙarya ko kunya babu, to ina kuma ga idan ya haɗu da wanda yake gabansa. A ji tsoron Allah, a nisanci manya da ƙananan ƙarya. Matashin nan Aliyu Ɗahir Aliyu kuwa addu'a yayi a nasa shafin yana mai cewa Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Ubangiji duk rintsi duk wuya ka bar mu tare da kai, ka shige mana gaba a duk inda muke, Allah ka kare mu daga shiga kunci. Ita kuwa Princess Ummi Ibrahim tsokana ta yi, inda ta wallafa a shafinta cewa ban taɓa ganin bikin da abokan ango suka ba da kuɗin ɗaukar amarya lami lafiya ba tare da sun yi gardama ba. Abin da kuwa ya dugunzuma ran samari, inda suka riƙa mayar mata da martani ba ƙaƙƙautawa. Umar Abdullahi Muhammad ya ce, ai matan ne ba sa biyayya wajen tambayar kuɗin, yayin da Tukur Ilela ya ce, ai ba komai ba ne, nishaɗi da barkwanci ne yake kawo hakan. Sai Yusuf Hamza ya mayar da martaninsa da cewa, ai kuɗin ne kun cika naci da yawa. To masu sauraro, yau dai a nan za mu gintse wannan fanni, sai kuma mako mai zuwa. Kafin wannan lokaci, Aisha Hussein Muhammad ke cewa mu wuni lafiya.
Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.